Ta ce ta yi aure da mijinta yau wajen shekara 14. Suna zaune lafiya, sai mijinta ya ce zai ƙara aure. Ita kuma ta ce ba ta son kishiya. Don haka sai wata ƙawarta ta kai ta wajen wani malami. Sai wannan malami ya ce zai mata aiki, amma ta samo kuɗi naira 300,000. Ta ce ta yi buga-buga ta nemi kuɗin nan ta kai masa. Sai ya ce da ita ta je ta kawo jinin al'adarta da kuma gashin mijin. Ta ce sai ta nemo. Ya haɗa mata magani, sannan ya ce da ita sai ya yi kwana 7 yana saduwa da ita bayan sallan magariba, kuma ta yarda aka yi hakan. Ta ce daga ƙarshe ba ta magani, ta zo ta haɗa ta riƙa sa masa a abinci, kuma ta yi hakan. Ta ce kuma magani ya ci. Ta ce tun daga ranar da ta bashi wannan abun har yau ko maganar aure ma baya so a masa. Ta ce yanzu abin yana damunta, don Allah ya za ta yi ta tuba? Ta ce ita ɗaliba ta ce mai bibiya na a kafafen sada zumunta. Da farko dai ni ke ba ɗaliba ta bace. Kuma Allah ya raba ni da ke, Allah ya raba ni da irin halinki, Allah kuma ya raba kowane musulmi da irin wannan halin. Ina yin tofin alatsi ne da Allah wadai da abin da kika yi da duk wata mace mai irin tunani irin naki, ko ba ta yi ba ma, tunanin ma kaɗai Allah wadare da shi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya je wajen malamin tsubbu ko boka sai ya masa tambaya kawai, zai yi kwana 40 yana sallah Allah bai karɓa ba. A cikin wani hadisi kuma da ke cikin sunan ya ce duk wanda ya je wajen boka ya yi masa, wato duk wanda ya je wajen boka ya faɗi wani abu kuma ya yarda, ko da bai bashi magani ya ja ya amfani da shi ba, ya faɗi wani abu kuma ya yarda cewa wannan abun gaskiya ne, ya ce ya kafirce da abin da aka saukar wa Muhammadu Rasulullah. Haka wannan abin da kika yi kafirci ne tsantsa da fita daga cikin da'iran addinin musulunci. Wanda duk ya aikata haka ba musulmi ba ne, ya fita kafiri ne lamba ɗaya. Saboda haka, amma ke a karan kanki a yanzu da kika yi wannan nadama, ni ba zan ce ke kafira ba ce. Allah shi ya san matsayinki. Ban san ki ba, kuma kamar yadda na ce, ni ke ba ɗalibata ba ce. Ba yadda za a yi ɗalibata ta yi wannan.